Bayan sababbin rigingimu da aka dinga samu daga jiya zuwa yau, jam'iyyar APC tana nema ta shiga halin tsilla-tsilla. Ita kuwa jam'iyyar PDP a koda yaushe takan ci gaba da murna da jam'iyyar NNPP, ba dan kome ba sai dan sanin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabis daga kan kujerarsa ta shugaban jam'iyya na ƙasa. Sannan bugu da ƙari, jam'iyyar APC ɗin za ta lalace nan kusa ko nan gaba. Idan muka garzaya kuwa ɓangaren mai girma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, shi ma ana ta raɗe raɗin cewa a koda yaushe za a iya sallamarsa, ma'ana a koda yaushe ma za a iya mishi korar kare kama yadda ake tsammani. Da duka alamu shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma fa an kore shi ne ba tare da yana so ya bayyana ba, duk da ya ce wata rashin lafiya ce ko kuma wata matsala ce tashi ta kansa ta sa ya rabu da wannan kujera nan kusa. Amma dai a iya sanin mutane kuma a iya hankalin mutane, idan har wata matsala ce ta same shi ta shi ta karan kansa, ai zai iya fitowa ya faɗi dalili, kuma ba zai ajiye aiki nan take ba in dai ba wahayi aka mishi daga sama kan cewa ya ajiye nan take ba. Mutane da suna ta mamaki game da ajiye wannan kujera tashi, inda ake ta mamakin cewa tabbas ya ajiye kujerar nan ba tare da ya sanar ba. Don haka dukkanin da duka alamu zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine ya bashi umarnin nan take kan cewa lalle lalle ya ajiye wannan kujera. Dama in ba ku manta ba, an bashi wannan kujera ne ta riƙon ƙwarya, sai dai ba a taɓa riƙon ƙwarya irin na dogon lokaci kamar wannan ba. Idan kuwa muka garzaya mai girma Kashim Shettima, shi kansa ana zargin cewa fa za a iya sallamarsa nan take, ma'ana za a iya wato yi mishi korar da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Gandujan. Shi kuwa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tun da ya samu saƙon karta kwana daga zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cewa yana zawarcin sa zuwa jam'iyya ta APC. Shi kuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai ji daɗin wannan kalamai ba. Hakan ya janyo wato cece kuce wajen ganin cewa tabbas ba ta yadda za a zauna inuwa ɗaya tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sai dai tsakanin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su sani cewa dukkanin abin da suke yi, su sani cewa suna yi abu ne cikin duhu kuma ba abu cikin ilimi ba. A matsayinsu na manya-manya kuma magidanta kuma wanda suka tara shekaru, sannan kuma suke da ilimin boko da na addini wanda ana da tabbacin hakan. Amma su sani cewa fa idan suka mutu suna wannan gaba, ba sai mun faɗa muku dalili ba, domin an faɗi makomar dukkanin wani wanda ya mutu yana gaba da ɗan uwansa musulmi. Idan muka ajiye wannan batu muka ruga ɓangaren tayin da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi mishi tayi gwaggwaɓa wanda abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki kan cewa lalle lalle zai bashi dukkanin wani matsayi da yake buƙata, wanda ana tunanin cewa zai iya zaɓar wato matsayi ne na wato Kashim Shettima, wanda kuma idan ya zaɓi matsayin Kashim Shettima, to garanti fa tabbas injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya samun wato mulki na shugabancin ƙasa. Bisa wannan dalilai kuma bisa wannan abubuwa da suke ta faruwa, akwai wani gagarumin abu da yake faruwa wanda ya kamata a ce ku sani, musamman ma ɓangaren 'yan ta'addancin Najeriya da suke matuƙar takurawa arewacin Najeriya. A yanzu yanzu nan mun samu wani kwakwaran dalili yanda muka tattauna da wani gagarumin ɗan ta'adda wanda ya bayyana wasu sirrika daban-daban, wanda a yanzu za mu haɗa ku da shi domin ku ji abin da yake bayyanawa, musamman ma game da yanayin yadda suke samun manya-manyan makamai da kuma yadda suke samun wato kuɗin fetur da kuma mashina har ma da motoci da kuma gidajen da suke kwana. A yanzu za ku ji yadda suke samu da kuma yadda shugabannin suke taimaka musu. Bari ku ji wannan kalamai daga bakinsa.
Yawa, daga Katsina State Community Watch Corps, Batsari Command, ƙarƙashin jagorancin Commander Ahmed Sunusi. Yawa, ko za ka faɗa man me sunanka?
Sanusi Bature.
Sunusi Bature. Malam Sunusi Bature, kai ɗan wani gari ne?
Ɗan Tsabawa ne.
Tsabawa, cikin Tsabawa ko ƙauyenta?
Ƙauyen Tsabawa.
Yawwa. A wane irin gudunmawa ne kake ba 'yan ta'adda?
'Yan ta'adda idan sun taho suna kira na ta waya, ina gaya musu cewar hanya in tana da kyau in ce lahiya lau, in ba ta da kyau in ce musu ba ta da kyau.
To idan ka kira su ka gaya musu hanya ba kyau ko kuma hanya ba kyau, idan ka ce musu dakata, za su dakata?
Eh, za su dakata.
Idan ka ce kuma su taho, za su taho?
Eh, idan tana da kyau ba.
Yawwa.
Eh.
So kaman za ka iya lissafo mana irin garuruwan da ka yi informant aka je?
Eh, to akwai garuruwa da dama, akwai su Gazari, su Tsagengeni, su Maikari, su 'Yan Alewa, su Ƙoƙiya, su Tsaba. Yawwa, amma Gazari ma na manta ba mu ba ne.
To Shirgi fa?
Yawwa, akwai Shirgi.
A ranar da aka je Shirgi, ranar da ka kira su ka je Shirgi, mutum nawa ne aka ɗauka?
To za a ɗauko ko mutum 50 dai ko sama da haka nan.
To ranar nawa ne sallama ka kai?
100,000 ko da 30 ko da 40 ne.
Ka ce mana 200 da
250. Ƙwaƙwalwa ta ka ganta nan ba ta riƙe komi.
Ba ta riƙe komi.
Wallahi ba ta riƙe komi.
To, To gida suka tadda ka suka baka sallama ka koko wani wuri kuka Kiran ka suka yi ko kai ka kira suka ce su baka?
saboda fitina. Haɗuwa muka yi, haɗuwa muka yi. Su suka kira ni, ni ban kira su ba. Su suka kira ni.
Su suka kira ka sai ka je ka ansa?
Eh, sai na je na
To garin ku Tsabawa fa, mutum nawa aka ɗauka?
Mutum bakwai ne aka taɓa ɗauka, suka mutum ɗan rabi suka kucce, kuma can da aka tafi sauran su ma suka
To ranar nawa ne sallama ka?
Ai ba a samu wani abu ba tun da an kucce.
Ai ba duka suka kuce ba ko?
Eh, ko ɗaya ba a samu ba, an tafi da su can, su ma Allah ya masa mafita.
Su ma duk suka fita?
Eh, suka fita.
To yayi, tun da ka zo nan gidan mun buge ka?
Ba ku buge ni ba.
Mun ci mutuncin ka?
Ba ku ci mutunci na ba.
To amma ka tabbata wannan bayanan da kake gaya mana gaskiya ne babu?
Gaskiya ne, ba kokanto.
Ka tabbatar da hakan ya faru?
Zan ɓoye, me zan ɓoye maka? Eh, me zan ɓoye maka?
Ka sani ga Allah ka fito, ga Allah za ka koma.
Ranar wanka ba a ɓoye cibi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ranar wanka ba a ɓoye cibi, dole a hiddo shi fili.
Gaskiya
Amma a wancan lokacin a yanzu.